Wani abin mamaki, har izgili yana ɗauka shi, yana kwatanta cewa shekaru 64 da samun 'yancin kan ƙasarmu kamar babu wani wanda ya wani abin mamaki sai shi. Wani abin mamaki ka yi. Cani, zamaninka ne aka san a kashe jami'an tsaro FDS a turbuɗe su a walakance. A kame jami'an tsaro FDS a yi garkuwa da su tsakanin 'yan ta'adda da ƙungiyoyin tawaye, amma ko gezau hankalinka bai tashi ba sam. Zamaninka ne aka san a kashe jami'in tsaro FDS har tsawon kwanaki ba a je a gani halin da gawar shi take ciki ba. Ƙasashe makwabtanmu baka da aiki sai musu sheri da ƙazahi, kana faɗin sunaye waje kaza an yi wane ne da sauransu. Yanzu ka hito ka ce ma mutane wai Faranshi ta zo ta ba 'yan Boko Haram makamai sabi cikin Lac Tchad.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Dimanche, yawmul Ahad, Dimanche 4 ga wata na 8 Ut, miladiya 2024. Maras dalili namu. Wato, a maras dalili ba ka ƙara yin kurakurai a cikin al'amuranka. To babu wata matsala yanzu. Kace mutane suna zuga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, suna cewa ya yi abin da jagororin da sun ka shuɗe gabanin shi ba su yi ba. To kai ku sai ka faɗi jagoran da ya shuɗe a gabanin shi wanda Allah ya ba iko yin ayyukan da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya aikata. To wannan kaga ashe ba wai zuga shi na suka yi ba. Ya kori Turawan Faransa, ya kori Turawan Amerika, ya kori Turawan Alman, ya amshe lasisi lasisi na gina uranium daga Faransa, ya amshe daga Belgique, abin nan, Canada. Ga suna abubuwa suna da yawa, sai ka huɗu wanda ya yi wayanga abubuwa cikin jagororin da sun ka shuɗe maras dalili. Sai ka haɗe shi wanda ya haka. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya kafa tarihi a ƙasar Nijar wanda babu wani shugaba a gaba gare shi da ya kafa wannan tarihi. Sai dai a yi bayani a ce wane ya yi abu kaza, amma tarihi irin na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani babu. Saboda korar Turawa su kaɗai daga ƙasar Nijar, a hana musu uranium kin ga da aka shekara da shekaru ana zaluntar kakannin nan mu, shi ɗai kai ne tarihi ne wanda babu wanda ya kafa shi. Sa'an nan a jiya Tura'ut, cikin tambayoyin da ɗan jarida yake masa da Hausa, bisa ga kundi wanda aka hidda, ana mai tambayoyi shi bayani. Cikin bayanunukan shi ya yi magunguna waɗanda babu wani shugaba in ba Tanja wanda ya maimaita irin waɗannan magunguna. Cewa adalci dole sai shugaba ka zama adali, in mutum ya amso ya kawo maka. In mutum ya amso ya kawo maka, an ka tashi albashi, an ka ce ma'aikata ba a biya shi su albashi ba, gobe na amso ya kawo maka. Ya ce kaga kenan dole sai ku kun zama adalai, sa'an nan komai za shi daidaita. Wani na daga cikin 'yan siyasa ko wanda ya taɓa faɗi wagga magana. Na biyu, ya ce yana da buƙatar mutane su samu ilimi cikin ƙasa, domin ƙasa na ci gaba da harkar ilimi. Ya ce kuma ilimi ba wai boko ba, a ilimin addini shi ma ilimi na. Saboda girman Allah, wani na cikin 'yan siyasa ko ya taɓa faɗi wagga magana. Saboda haka mai girma shugaban ƙasa, Allah maɗaukakin sarki na ya taimake shi da masoya, mutanen da duk suka waye gari a cikin ƙasar Nijar suna ƙiyayya da shi. Yau an waye gari suna masu son shi, suna waɗanda ke ganin sun iya ba da rayuwarsu ga dukkan wanda ya ce zai taɓa mutuncin shi wallahi. Saboda haka akwai wani hadisi da nake so in karanto maka, ko da yake dai ku 'yan Bazumiyya ba imani kuka da ayoyin Alƙur'ani ba, kuma ba ku yarda da hadisa Annabi ba, don duk ayoyin da Allah ya bayani na ƙaddara ba ku yarda da su ba, kowa ya shaida. Duk hadisan da an kai bayani na hadisai ba ku yarda ba. Duk sallar da za a yi sai kun ɗauko tsohon hotuna kuma kuna Kenan kau kana nuna ma Allah kai baka raida ba. Sai ku tsoho ɗauko hotunan Bazoum tsohi kuna nunawa. Kenan kau baka raida ba da ƙaddarar da Allah ya ƙaddara. Haka hadisa annabi da ce ayi biyayya ga shugabanni ba ku raida ba, amma za mu karantowa domin al'umma su fahimta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari hadisi na 640, yana a cikin Sahihi Muslim hadisi na 2637. Arrawi Abu Huraira, Abu Huraira shi ya ruwaito hadisi, yake cewa inna Allaha, shi ho Allah, idza ahabba abdan, idan ya so bawa, da a Jibril, sai ya kire mala'ika Jibril, fa qala, sai ce inni uhibbu fulanan, ni Allah ina son wani. Haka Allah ke ce mu mala'ika Jibril, fa uhibbahu, ka so shi. Allahu akbar. Fa yuhibbuhu Jibril, sai mala'ika Jibril ya so wannan bawa. Summa yunadi fis sama'i, sai Allah ya ce kai kuwa ga dukkan halittun da ke cikin sararin samaniya. Fa yaqulu inna Allaha yuhibbu fulanan, ina shaida muku Allah yana son wane. Fa uhibbuhu, ku so shi. Fa yuhibbu, sai dukkan mutanen da ke cikin sararin samaniya na mala'iku da halittun da ma mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba, sai su ce sun so shi kuma za su so shi tsakani da Allah. Qala summa yudau lahu alqabulu fil ard, sai a sabkar da wannan karbuwa a cikin ƙasa. Ma'anahu yulqa fi qulubi ahli al-ardi, za a jewa a cikin zukatan waɗanda ke tahiya a sararin ƙasa. Fatamila ilaihi alqulub, sai zukata su karkata gare shi. Saboda haka Allah na da kai ne ya daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ya ce mutanen Nijar ku so shi. Yau an waye gari kowa ka gani, maza da mata, kowa suna cewa sai Tchiani, sai Tchiani. Kai, Allah ya ƙara daraja mai girma shugaban ƙasa. Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ya kiyaye ka. Saboda haka babu yanda za ka yi ga wanda Allah ya ce yana son shi, ya saya soyayyar shi a cikin zukatan bayan Allah. Yau an wayi gari duka mutanen Nijar sun raida Nijar ta komo bisa ga turba madaidaiciya. Kuma sun yarda Nijar ta kan hayyar tsira. Sun yarda Nijar ta kan hayyar ci gaba. Kai, ba wai Nijar ba, har Najeriya da kuka ƙarya da ita, kuna cewa 'yan Najeriya sun ce kaza, alhali ECOWAS ɗin ba ita ce 'yan Najeriya ba, wasu 'yan jama'a na ECOWAS. Shekaran jiya da kaga wanda suka hito suna cewa su sojoji suke so, su iko soja suke so. Wallahi wannan wani kaskanci ne wanda Allah ya sabkar gare ku, kuna raye ku 'yan demokaradiyya iskanci, ku ga wannan abubuwa. Saboda haka ba zuga mai girma shugaban ƙasa na ake yi ba, ba abubuwa ne ake faɗa waɗanda bai yi ba, yayi na an gani kuma an shaida, kuma jama'a sun raida duk abin da suka ce suna da niyyar su yi su yi, ko ba haka nan na ba? Duk abin da sun ka ce za su yi da izinin Allah, Allah na cika musu guri, saboda niyya ce ta gaskiya, sai sun tabbatar da wannan abu. Saboda haka kai na kenan kana wahal da kanka. Ka shigo Nijar, na faɗa maka ƙasar ka ce, ka zamna tare da kai, ka ga yadda al'ummar ƙasar Nijar ke far'a, suna farin ciki, suna yin addu'a da kyaukyawan yabo ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, ga wannan majalisa ta ceton ƙasa CNSP. Wa'annan da ke cikin birokin ne na gwamnati suna zalunta ƙasar Nijar, suna ci ƙarƙashin arzikin Nijar, suna tura maka ƙaryace-ƙaryace, ƙarya ce suke maka. Su kansu sun mutu na a cikin ƙirginsu a cikin ƙasar Nijar. Kuma sun san da babu wani ɗan siyasa nan gaba da zai dawowa ya yi daraja, ya yi horin jini, ya yaudari 'yan Nijar in dai ba hayya ya kama irin wannan ba ta ayyuka da ceton ƙasa. Sun san da haka nan. Saboda haka babu mai zuzzura shi, babu mai zuga shi, yayi ne abu ne ga ƙasa an gani. Sa'an nan kuma akwai bayanin da nika so ya isan maka. Yo ƙasa ƙasa da kunnanka. Mutunan nan da ya baka haya ta gida, ko shekaran jiya ya gane ne ya ƙara tuna mini magana. Ya ce in haɗa maka in ma kamance ko shi wane ne. Ya ce kuɗin haya na shago da gida su ajika 360. Ya ce sa'an nan kuɗin baƙin mai da ka sha ga motarkin ne shi kuma jika 440. Su ne ya ce in aka yi totalkinsu sun kama wisan mil jika 800. Wallahi haka ya ce. Ina haɗi na cikin kunnen ka don ka ji kai kaɗai. Kenan ka yi ƙoƙari tun da dai An ɗauke ka kwangila dai ta yaƙin ƙasar Nijar, na san Tura sun zuba maka kuɗi ko 'yan siyasa. To kai ƙoƙari ka cirke dai jika 800 su kaɗai dai ka muƙoma wannan bayan Allah da ke nan suna ta ƙoƙarin ka turo musu kuɗinsu. In ka yi haka to ka biya. Mutumin da wai ga kututturai na a cikin idanuwansu, yau shi ga koma shi na kiran rashin adalci ga wasu mutane. Mu da ba mutanen garin Tawa muke ba marasa dalili. Mu na ka zauna cikin garin Tawa, mun ka san ka, mun ka ga ɗabi'unka, mun ka ga al'amuran rayuwarka kaf. Saboda haka mu babu wani abu wanda za ka faɗi wanda 'yan Tawa za su taɓa yarda da magana ka, saboda sun san da kai ba mutumin gaskiya kake ba. Sun san da kai ba mutumin arziki kake ba. Sun san da ba wanda baka ci amana shi in ka samu dama a cikin garin Tawa. Sai yanzu kana koma ganga ka ce kai na ƙwarai na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.